عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 19 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin taskiyatun nafsi, inda malamin ya ce akwai abubuwa da ake buƙata wajen taskiyatun nafsi, amma cikinsu akwai ilimi. Babu yadda za a yi a gyara rai sai da ilimi. To ya kawo mana dalilai da bayanai, ya kawo mana tarihin jajirtattu wajen wannan neman ilimin ɗin nan. To ba mu gushe ba, har yanzu muna kansu. Za a tashi akan al'imamu Muslim bin Hajjaj al-Qushairi, sahibu sahihi.
Tawakkal.
Na.
Shafi 96.
Eh?
96.
96.
A kasa baiti.
Me ice?
تموت النفوس بأوصافها ولا
Eh, rayuka kan mutu ta dalilin ciwukansu da suke tare da su. Baƙin ciki kan kashe mutum. Baƙin ciki yakan kashe mutum. Walam yadri uwaduha, su masu duba wannan rayukan ba su san abin da ke damun. Wannan maganan ban sani ba, kila ko sai nan gaba za ka gane ta. Baƙin ciki zai iya kashe ka akan al'ummanka suna tausayinka, ba su san ma mai ke damunka ba. Kai ga yadda kake so a yi, ga yadda ka ga hanya, ga yadda tsari yake, kuma sun yadda da kai, suna bin ka, amma sun kasa bin wannan abun, su tsaya ma su fahimce ka sun kasa. Iyakacin shirgi kwantsa ne ke bin ka kawai. Maganganu duk da kake masu magana, mutane ne suna zaune da kai, da jikinsu ne suke zaune da kai, amma ba da zukatansu ba. Ai kaga wannan magana ce cikin magana. Rayuka kan mutu, ka gani, saboda ciwon da ke damunsu, ba sai ciwo na ciwo ma'anawi. Masu zuwa suna jejanta maka sannan wane sai haƙuri, shi ma bai san abin da ke damunka ba. Ya tsaya ya fahimci me ke damunka da dama dama. In ban da ba da haka ba, yaushe za ce ɗaliban ko gidanku ne ya taru ga baki ɗaya suka juya suka kama wata aƙida suka haɗu a kai, tare da cewar ainihin ma tare kuke, gidanku tare, inda suka koma nan ba gaskiya suka kama ba. Ko da gaskiya suka kama, daidai ne gidanku su tashi su koma ɗaya gidan, gidan babban ɗinku, su rusa gidanku. Ga ɗaya bayyana a cikin gidan ɗin, ɗan nan zaƙaƙuri zai iya jagoranta nan gidan har da can gidan ɗin, yana da cancantar da zai iya jagoranta su, kuma mutane ba san mai kake yi ba. Sannan sai dai ka yi haƙuri, sai dai ka yi ba san abin da ke damun ka ba har ka mutu. Ai kaga shi ne nufusun ta mutu nufusu bi awsabiha. Ciwon bai warke ba. Walam yadri uwaduha ma biha.
Ya fito.
Kila dai da zaka kau da ranka daga ciwo, ba ciwo ne hissi ba, ciwo ne na ma'anawi.
Layi na biyu. Layi na biyu daga cikin baitin.
Ban ji ba.
Ba baitin, layi na ƙasa, layi na biyu.
Me ce?
Layi na biyu a baitin ne.
Eh, baiti na gaba kenan.
Eh.
To shi ne a ciwon shi ne gaba ɗaya bai ce wa ma ansafat muhjatun tashtaki. Muhuja, asalin kasan muhuja, jinin da ke cikin zuciya. Ita zuciya ai ita ba rai bace, ba na ya ɗauko ta. In an tsaga ta, cikinta akwai wani jini. Wannan jinin yana aikin da yake yi. To wannan jinin ainihin wa ma ansafat muhuja, zuciya jinin abin da ke jikin jinin bai yi adalci ba. Tashtaki azaha ila gairi ahbabiha. Wanda abun da ke damunta sai su ɗauke shi su kai shi ga wanda ba wanda ya cancanta ba. Shi ma ma'anawi ne. Taskiri nan na jawo kai da. Ka gane ko? Tun da za ka samu mutane kuna tare, 'yan gidanku ne ko ɗalibanka ne ko jama'anka ne, kaga sun ɗauki matsalolinku sun kai wa wanda ba zai iya warwarewa ba. Kai za ka iya warware abun, kana da maganin abun, ka ba wasu shawara masu tsallake, amma naka ba su bi ka ba.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Akwai yawwa. Alhamdulillah, na san a can a inda ke a caɓa ka fara ganin haka. Abun baƙin ciki, kai ne da abuna ka horar da yara, ka ɗora su akan hanya, ka ganar da su. Wasu daga uwa duniya sun ɗauki tsarin ka sun ci nasara, amma mutanen ka sun kasa gane abin da kake ciki. Saboda haka nan a yanzu suna baka shawara da kai da su ma ku tashi ku koma wurin wane.
Na'am.
Misalin za a zauna a zuba karatu, duk abin da ya kamata an karanta, sai a ɗauko kila wani daga wani wuri ya zo ya yi lacca da kalma ɗaya cikin abin da ka koya wa mutane, sai a tafi ana cewa kai ma karyo yanzu a bishi. Kaga da ana baƙin ciki na kashe mutum, sai mutum ya mutu.
Na'am.
Ai shi ne kaga Ali bin Abi Talib, da zaka karanta rayuwarsa ka haɗa shi da wannan, za ga inda yana magana mai kama da yana magana yana kuka, ce Allah wadaranku. Ya kai ke cewa jama'a, sai ya ce Allah wadaranku, kun cuce ni. Ina ma ban san ku ba, ba ku san ni ba. Kai Allah wadaran rayuwa da ku. Ni mayaƙi ne bi ma'anar kalima, amma yanzu la an ɗauke ni ba mayaƙi ba. Ni na iya tsari a yaƙi, gashi na an ɗauke ni ban iya komai ba. Mutane ce suke ce ɗan Abi Talib bai iya yaƙi ba, ɗan Abi Talib bai san ya tsari ba, kuma ku ka ja mu. In na ce muku ga hanya, sai ku ce ba ita ce ba. In na ce ga yadda za sai a ce ba shi ne ba. Ko kuma in ka sa mutane a yi, sai su riƙe abin su ba su yi ba, su ba su bari ba har yadda ba za ka ci nasara ba, sannan su zo su ce maka ai gashi mun gaya ma dama ba hanya ce ba, kuma su suka ƙi.
Na'am.
Ka rasa to ya za ka yi. Wancan kuwa in yayi a ƙara masa, a ɗauki fasaha kamar a yi amfani da ita a kanka. Kuma mabiyanka na zaune ko a jikinsu. Fasaha ka ce aka ara, aka je aka yi amfani da ta akan ku, aka muku mabiyanka suna yaba masa, suna gina, kuma alhali kai maka ba su fasaha. Wani lokaci mutum in bai da mabiya dole haka za ta same shi, kuma aka waye gari dai ko kaddara ce ko shaiɗan ne, galiban ife yi wa masu gaskiya. Don Aliyu ya mutu da baƙin cikin mabiya. Da baƙin cikin mabiya. Saboda ga tsari, ga menene, wani ma ya zo ya kwaikwayi tsari, ya ce nasara. Ina ga hana in ban daɗe ba saboda magana tana buƙata. Akwai lokacin da muskila wata tambaya ta gagara a can daga ƙasan inda waɗanda ke yaƙi da su, sai aka ce a ji a tambaye shi. Shi zai iya warware wannan matsala, shi ne mayanta. Aka zagaye aka tambaye shi, Allah gafarta malam, ko ranka ya daɗe, menene kaza, menene kaza? Ya ce kai, wa ya sa kai min irin wannan tambayan? Ya ce a'a, ni nake son fahimta. Ya ce ƙarya kake. Ƙarya kake. Tambayan nan ba ta yi kama da tambayan 'yan ƙasar nan ba. Wannan tambayan duk yadda ike daga waje take. Wannan ko tambaya ba daga wani take ba, ya ce daga can take. Shi ya ce tambaye ka, ya ce sai ni baban Hassan. Na san haka sannan ya ba su amsa.
Amma shi kuma mabiyansa in ya ce ku yi ba za su yi ba. In ya ce ku bari ba za su bari ba. In ya kawo ra'ayi ya kamata ta ga kan kaza ce na wannan bai dace ba. Inda canza aka yi da kaza aka yi da fi kyau. To shi ne shugaba. Ka san ka dole ka mutu. Ah, da bakin ciki haka Ibn Taymiyyah ya ce. Hatta Hanabila ga abun da an ƙi shi saboda shi ɗan Hanabila ne, da ɗan wani mazhaban ne da an goyi bayansa. Amma saboda yana da gaskiya ɗan Hanabila aka haɗa ta Hanabilancin, aka yi amfani da wata dama wanda ma ba gaskiya ne ba don kawai a karya shi. Su wannan magana a fili take. Shi kenan. Eh. 77 ne aka yi?
97.
Eh?
97.
97.
Wajen Ibn Jarir, wajen Ibn Jarir Tabari.
Eh? Ibn Jarir Tabari.
Yawwa, can ƙarshe ne ban gane ba. Da aka ce wa qad qassama laylahu,
Kaɗan dika ɗaga murya, ka san injin nan.
wa qad qassama laylahu wa naharihi.
Kada ƙasama
Yawwa, fi maslahati nafsihi.
wa kada ƙasama lailahu wa naharahu fi maslahati nafsihi wa dinihi wal khalqi.
Yawwa.
Me matsala?
Yawwa, kulki ne ko kulki ne ko kalki?
Eh? Khalqi abin nan khalqi ne fi wal khalqi.
Jama'a.
Eh, ma to shikenan wannan ne matsala. Kaga ya raba daransa da ranansa fi maslahati nafsihi. Wani kasan maslahan kansa, wani kasan maslahan addininsa, wani kasan maslahan halittu. Ai a fili yake. Wani kasan ya ba wa Allah shi, wani kasan ya ba wa halittu shi, wani kasan ya ba wa addininsa. Shi kenan, alhamdulillah. Sannafa sahihu al-imam kai Muslim bin al-Hajjaji al-Qushairi sahibu sahihi, wanda shi saboda ilimi ya tatta karance-karance har ya tace hadisai ingantattu daga waɗanda ba ingantattu ba. To kuma dama abin da ake magana, ba dama rai ta gyaru sai da ingantattun abubuwa. Shari'a ingantacciya ita ke tsarkake jama'a. Jama'a ba su tsarkakuwa da bidi'a. Duk wahalarta, duk yadda za ku yi, duk sadaukar da rai da za ku yi, in dai da bidi'a ne ba a gyaruwa da ita. قال الحافظ أبو عمرو بن الصلاح وكان لموته سبب غريب. واي الإمام مسلم. Mutuwan Imamu Muslim yana da wani dalili mai ban mamaki. Me na tsallake? Sannafa ko? To sannafa sahiha wanda ga gaban na yi shi. Ya yi ingantaccen littafinsa min zuha'i 300,000 hadisi. Gaskiya ban yi shi ba. A wajen kimanin hadisi 300,000. A hadisai 300,000 ainihin ya tattara Sahihu Muslim ɗinsa. Kaga daga cikinsu ne aka tace, aka tace, domin abin da ke cikin Sahihu Muslim ba kai 300,000 ba. Wato kaman al'adan sauran wa'ancan kenan. Kamar yadda malaminsa Imamu Ahmad ba ya yi hadisi 30,000 ba daga cikin hadisai 750,000. Kasan kenan wancan gaba da gabanta. قال الحافظ أبو عمرو بن الصلاح وكان لموته سبب غريب. Wato mutuwan Muslim na da ban mamaki. Dalilin mutuwan yana da wani abun ban mamaki. Saboda kana sai dai mun ji kome. Farkonsa dai Imamu Muslim nasha'a min ghamratin fikriyatin ilmiyatin. Ya taso cikin zuzzurfan tunani, ghamratu fikriya, wani tsakiyan tunani ilmiya na ilimi rayuwan shi.
Faqara'a bi Naisabur, yayi karatu a birnin Naisabur. Fi man takhabahu, cikin abun da ya zazzaɓe shi, min tarihiha, akwai tarihin Naisabur din, lil Hakim an Naisaburi ala Sheikh Zaki, a wurin Sheikh Zaki. Qala Ahmad bin Salama rafiqu Muslim fi rihla, abokin Muslim din ne wajen tafiye-tafiye na neman ilimi. Aqada li Abi al-Husayn Muslim bin al-Hajjaj majalis lil mudhakara. Ainihin uqida kenan majalisun lil mudhakara li Abi al-Husayn, ko kuma aqada Muslim bin al-Hajjaj din. Ainihin majalisun lil mudhakara li Abil Husayn. Ko ka tafi an kudura dai ainihin Imam Muslim ya yi wata majalisa ga sun haɗa zama, ya haɗa su da baban Husaini na muzakara. Su zauna su yi bitan abun da suka koya. Fa zakara lahu hadithun lam ya'rifu. Shi kenan Abul Husain ɗin ya kawo masa wani hadisi, ko a majalisar dai aka kawo Imamu Muslim wani hadisin da bai san shi ba. To wannan hadisi yana ganin dai akwai shi a hadisansa, amma dai sai ji bai san shi ba. Fansarafa ila manzilihi. Bayan me? Bayan muzakara. Nan kuma abun da za a koya, idan an yi muzakara aka tashi, sai an tafi gida da bashi. Zai wahala a yi muzakara a gama ba ku tafi ba kuna ƙaiƙayin wani abu. Sau da yawa nan mukan yi karatu, mu zo kan wata gaba mu da ko kaza ne ko kaza ne, ce to kun ga wannan gaba ku batta je a bincika. Kaga za a tafi gida bincike kenan. Ba in ana yin karatu gamawa ne ke da wala ka rufe littafin ka tafi abunka. Wannan ba karatu kake ba. Ya za a yi? Idan an yi karatu an ce kaza kaza, to kowa zai tafi gida ya bincika. Sai ka ga Allah ya cewa wani a wani littafi daga cikin littattafai, ba dariya za a ban jawo ni ka je ka bincika, ni ba ruwa na ka je ka bincika. Gaskiya wannan ba hanya ce ba, ba hanya ce ta ɗaliban ilimi ba, nema muke. Ni zan koma in bincika, kai za koma ka bincika, a kawo wata matsalan da ba mu santa ba, ko kuma mushkilan da ba a da yaƙininta. Saboda haka nan Muslim sai a kawo hadisin da bai san shi ba, yanzu me zai fansarafa ila manzili, ya tafi gida. Wa auqada siraju, ya kunna fitila. Wa qala liman fi dari, yake cewa mutanen gida, la yadkhulanna ahadun minkum hadha albayt, kada wani ya shiga nan ɗaki. Zai yi kana da gida ai ka keɓe ɗaki, ba zai yi ba ɗakin matarka da zaka dinga kara kaina. Tun da kaga idan keɓe ta tashi, a ina za ka zauna? Cikin wannan 'ya'yan ga ɗakunan mu ciki da falo. Ko da wancan ɗakin a ce maka me sunan shi, me sunan na tsakiyar nan? Shi ne falon ko?
Eh.
Na tsakiyar ga ɗakin kwana, ga ɗakin kwana, wani ma a samu ɗakin kwana huɗu, wani ɗakin kwana uku, wani ɗakin kwana biyu. A irin nan wurin zama a cikin nan wurin zai zama akwai matsala. Dole kai a matsayinka na almajiri, har dama ta samu a haya ko dama ta samu ge, dole kana da ɗaki musamman inda in ka shiga to mutanen gida su san yau akwai aiki a wurin mai gida. Wani yaro ba zai buga ƙofa ba, ita ma matar ba za ta buga ƙofa ba. In ka ce ka a buga maka, ba za a buga ba. Amma har kana gidan ƙwaya za a buga ƙwaya, ce a'a lalura ce ta taso, a'a ka yi baƙo, a'a kaza ya faru. Fa subhanallah. Ni ban san mai da sai kun fahimci irin wannan magana.
Na'am.
Turo marowa ya dinga buga maka ƙofa. In ka tashi za ka yi bala'i ko kuma in suka ga baƙon da kake jin kunya ya taho shi. Shi ba za su ce masa ba akwai matsala. A'a, su bukatansu ne buƙata, taka ba buƙata ba ce ba. Alhali taka ta duniya ce, su ko tasu ta shaksiyarsu ce. Amma su lokacinsu akwai discipline, akwai tarbiyya. Saboda haka nan ya rufe ƙofa ya ce kada wanda ya shiga gidan nan, ɗakin nan yau. Faƙila lahu uhudita lana, uhudiyar lana sallatan fiha tamro. Gashi kuwa an aiko mana da dibino, kwandon dibino, ku taimaki wannan. Ko ba kwa taimakawa ne? Ba tare da ku kake ba. Muna son a dinga sa ba mu sa area nan mu samu wani wanda ba tare da shi ake karatun nan ba. Na wai hatta ɗaura irin wannan ne fa aka samu. Kada ya zan kana koyarwa aka samu malami a aji aka ɗauki watan sai na bacci a cikin ɗalibai. Cikin makarantun ta nabi. Aka samu wata baiwa Allah hazika ta shigo ta tara ana ta tilaya nya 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 nya, yara suka gama nya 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 suka dai malam dai ya yi irin zaman nan da kai haka. Sai suka fara wasa, wannan ya maki wannan, wannan ya maki wannan, wannan ya tsalle kama wando, shi ma yana ta bacci. Wata baiwar Allah ta shiga ciki ta yi karara. Aka bi aka rufe magana. Kai yanzu in ka sake aka zo aka ɗauka maka hoto, ga ma mai ɗaukan hoto ma. Ƙarshen ta sai an jana nuna da zai ta wannan Alhaji Ibrahim ɗan jarida ne. To wallahi ka san zama a nan wurin. Gashi nan ba gani na kallon ka wurin. Ai idon kana waje. Mun samu wa ma ƴaƴan musu da nan duk ƴaƴan nan naku gasu nan kowanne yaro ba sa son ma zama kusa da ya zauna haka. Wanda a ƙa'ida a tarbiyya ya ga garin su nan. To yanzu canza masa wuri, a ina yake, bari ya fito, bari a kai shi inda za a kai shi. Waye ne? Nan zai koma can baya. Can wajen Alhaji gashi nan wurin ka. Ai dama duk za ka gansu bayan filan nan duk su ne, bayan nan duk su ne. Duk wani yaro za ku ga baya son zai zauna inda za a yi karatun da shi. To kuma sai ya yi sa'a kuna yi. Malamansa na hakan, iyayensu na hakan. To ai su ma sunna ce. Don Allah ku ji tsoron Allah mu gyara daga nan. Yadda na muku ba na yi muku ne don in ci mutuncin ku ba. A Allah so ne mu gyara ya zama a wurin karatu na ba burgewa ne ba ka yi haka, bacci kake. Kuma ba a gane kana baccin ko baka baccin. Muna cikin wani karatu mai haɗari. Kuna cewa muna so za mu je mu ji kurakuranmu, mu ji na ƙasanmu, mu san ta ina za mu bi mu gyaro, in ma ta faskara mu ɗora 'ya'yanmu a kai. Na kan lokacin ko kai faɗa mana da ka zama ka da ɗalibanmu. Eh, dole ne dinga duba kowa in dai kana nan area. To sai dai ran da Allah taimake ni rikici ya min rikici na gaji. Allah yi ma akwai ran da aka nuna min wane na bacci, na ce wallahi na gaji ku ƙyale shi. Na gaji ba zan iya ba yanzu. Kuma da gaske na yi faɗan har na yi cikin sai kuma shi huta. Yi baccinka. Na'am. Ina nake? Abin da yake magana ya ce yau gidan kada wanda ya shigo masa, ba ku gidan ba ɗakinsa. Su kuma masu gidan sai ga taimako daga gare su. A aiko dama an kawo mana wani kwandon dibino. Kaga zai yi daɗin halwa. Faƙala qaddimuha ilayya. Tunda akwai abinci a gida, amma wannan kawo shi aka yi.
Fakana ya tsalubul haditha, nan ya zauna a ɗakin nan ba fita, yana neman hadisin nan, yana neman hadisin nan, wa ya akhudhu tamratan tamratan yamdaghuha. Idan yunwa ta yunwa, ya ɗauki dibino ɗaya ya tauna. In yunwa ta yunwa, ya ɗauki dibino ɗaya ya tauna, ya ɗora ransa, yana yi, yana yi, fa asbaha wa qad faniyat tam. Kwandon dibino sai da ya ƙare. Wa wajada alhaditha, ya samu hadisin cikin kayan shi. Yanzu da an ce a je a binciko kaza, ko zai ja wane je, a wane je, a wane je. To ko da wane ya tafi, wane ya tafi, in an ce wane da an san shi maye ne a ɓangare, sai a ce je binciko. To amma shi kaɗai za mu bar masa maita? In ba da mai koyo ba, ai wata ran wane baya nan. Saboda kana kowa ya fafata. In ya je bai samu ba, shikenan ga wani ya samu, sai a ɗauki shafin a je a duba a tabbatar da haka. To Allah ya kai mu gobe, in wata matsalar ta faku ni ne zan gano ta. A haka, a haka, da haka sai a yi rai. Amma kai kenan kullum in an ce a je a nemo kaza, baka ciki, ba da kai ake ba, lasta ɗalibal ilmi. Kuma ta ina za ka samu taskiyan? To dai kwandon dabino, wanda ba mu san adadin kwandonsu ba, amma dai da yawa, ya ɗauka ya ci, ya ɗauka a haka dabinon nan ya ƙare. Kasan ko bai zuwa karyawa, bai zuwa buɗe, bai zuwa nan yake zaune a ɗakin, daga dabino nan sai ruwa. Qala al-hakim zadani thiqa, amintacce ya daɗa min labari, min ashabina annahu minha marida, ta wannan binciken ya ciwo wa mata. A neman hadisi ya mutu. Abin da ya same shi wannan shine sababin wani ciwo ya kama shi har koma ga Allah ta dalilin wannan binciken.
Karan kallon. Kenan ba dare ɗaya ka samu hadisin ba.
Ai na gaba dare da ne an yi dare dai tuna dai kwandon dabino ya ƙare. Nan sai dai fita sallah ya dawo. Sai dai fita sallah ya dawo. Sai dai fita, ba za ka ce baya fita sallah ba. In ba ka manta ba, ba ya samu Shinkiti ba.
Na'am.
Amma shi kwana uku ne. Muktasar ne aka karanta wata gaba. Ya juya ita malaman mu haka za a karanta gaba kaza, karanta gaba kaza, ai ma bayani ba dama ka zama kana ta tambaya. Ni ban gane ba, sai ka je ka gwabza, ka gwabza, ice duk wani sharhi da na sani na muktasar sai da na sako da shi kasa. Ku auna wannan da kanku, haka muke?
A'a.
Yanzu ka ɗauki risala, wani wuri i makale maka a risala. Risala sai da wannan ya kawo mana, i taimake mu, ya kawo mana muƙaddima nesa, ya yayo, ya yayo, ya tara mana a kusa mu. Tana da sharhi wajen 100 daban-daban, ya dinga kawo mana su. Ba taimako mu yi ba.
Na'am.
Ba na jin ta dalilin wannan sharhin da muka karanta muka maimaita, wani ya je ya nemo ɗaya daga cikin sharhohin nan ya ƙara. Ba ku gane ba. Ba mun karanta sharhohin ba, hatta akwai wanda ya fara haddanta. Ko yau da safe na wasa da wani yaro dan Maiduguri, na ce masa ai yana karatun kaza kaza, sai da muka kirgo sharhohin sharhi kaza, sharhi kaza, sharhi kaza. Har da ke bana musu da daɗi, su ma ba sa da ni, ko da ke akwai masu kunya cikin su, ba su iya magana da ni. To yanzu wannan sharhohin da muke ta karanta, wa ya je ya gani ba bari je nemo sharhi? Ba ku ji ni ba.
Mun ji malam.
Sai dai ba wanda ya nemo. To yanzu idan ka rasa kan risala, me za ka je ka ɗauko? Sai da ka je ka yi tambaya, in wanda ka tambaya bai baka daidai ba fa. A irin wannan zamanin kame-kame, duk kame-kame muke da mu da ku. To amma wancan in ka ɗauko matsalan a wancan littafi za ka je, eh, malam wane ya ce nan wurin kaza ne, malam wane ko ya fassara shi da kaza, da maganan malam wane da maganan wane sun yi ittifaki, menene kaza, kaga za ka fito da tabbas wannan matsalan haka take. In za ka koya mutane za ka musu alama sirati, su ma kuma su zama, domin shi ba za su dogara da kai ba, sai su dogara da inda ka ɗauko magana. Shi kenan kaga mun cire ilimin daga gare mu, muna mayar da ilimin zuwa ga asalinsa.
Badalan a dinga dogaro da wane malam wane kaza, malam wane kaza, mu mun dogara ce sun kashe ka, sun halaka ka, kuma in kai kuskure gaba ɗaya za ku taru kai kuskure. To haka ba dare ɗaya ne ba. Ya tsaya yana ta neman malam ko a hadisansa hadisi 300,000 ka bi su duka kana neman hadisi a ciki, ina ga za ka ɗan daɗe. Ballantana wancan na hadda ne, bai rasa wasu karasati, bai rasa wasu kaza, ya tsaya da ƙofa. Shine amfanin a tara littafi, ba irin littafin da ake na ba dinga kwalliya da su. Abun kunya sai littafi ya zama ya shekara da laidarsa ba a iya bare shi ba. An da sai an ajiye mana, amma ba karanta ake ba. Kuma alaƙan karanta ai za ta zo. Yanzu kaga kamar wanda ya daka tarihi Muslim, kana iya bazama littafi kaza ka dubo, littafi kaza ka dubo, littafi kaza ka dubo, ka ƙara sanin abin da kenan, shi kenan daga nan karatu ya zauna. Wannan shine ilimin da ake neman ku da shi, ba ilimin da za a baka shaida ba. Wannan ilimi da Allah ya baka shaida. To alama dai kun ji. Kai kun ma gane, ba maganan gane, sai dai ya za a yi, sai dai ban sani ba ko ganewan ai aikin ne bai yiwu ba yasa kuka yi jungun jungun din, to lastu adri. La Allah huwa.
Akan kalla.
Na'am.
Ɗalibai irin na yanzu suna da rauni ba kaɗan ba.
Eh. Iyaka.
Malam, ko da na ilimin zamanin bokon nan, yadda za ka ga mutum ya zo ya shiga nan, ya shiga nan, ya fita nan, ya shiga nan.
Eh. Yadda kuka yi karatu a da.
Ɗaliban yanzu ba abin da ya dame su.
Sai ƙwallo.
Kawai su in ka zo ma yana gyangyaɗi zai ce maka kai binciken da kai kawai ka bar shi.
Shi kenan.
Yauwa, sai kawai ya fita ya
Shi dai ya ci jarrabawa ita ce gaban shi. Ya samu wannan kwalin.
Ba karatun addini.
To ballan
Za wannan ƙaimi a ba wannan ƙaimi sannan a zo a yi bincike a ɗauko wannan a shiga nan a
a fitana akan matsala guda. To wannan kuma shine ilimi, kuma a ilimin addini sai ka yi haka za ka ya samu, domin ita ce hanya kaɗai ta tazkiyatun nafsi. Daga nan sai sauran ɓangarori. Kuma yanzu za ku fahimci abin da mana yake ta maimaita, ku yi ilimi, ku yi ilimi, ku yi ilimi. Wannan shine ilimin da ake magana. To shi kenan Muslim kenan. Kaga wannan ai shi ma menene ɗaya ne daga cikin jajirtattun magabata wajen neman ilimi. Ga irin yadda aka yi neman ilimin ma a nan ya mutu. Tunda menene kusan za a ce ba ci illa wannan ɗan dibinon guda ɗaya da ya ɗauna ya tauna, ana ba shi sha ruwa ya ɗauka ya tauna. Daga yanzu kuma babu wanda zai zo ya same shi a cikin ya ba wata muskila, ba wani ɗaurin aure da za ka kawo masa, ba wani maganan wani bai da lafiya Allah ya ba shi lafiya, ko ya je ba abin da zai masa, iyaka ce du'a kuma dama yana yi. Al-imamu Muhammadu bin Isma'il al-Bukhari shi kuma shi ma ɗaya ne daga cikin tsayayyu masu haska duniyar ilimi daga cikin magabata. Qala Ahmad bin Ali al-Hafiz sami'tu iddatan min mashayikh Baghdad. Naji da dama daga cikin malaman birnin Bagadaza ya ƙolona inna Muhammad bin Ismail al-Bukhari kadima Bagadaza. Manyan malaman birnin Bagadaza suke cewa lokacin da Imamul Bukhari, sunan shi Muhammad bin Ismail, ya zo birnin Bagadaza, fasami abihi ahlul hadith. Malaman hadisi suka ji labarin isowarsa suka yanke za su jarraba shi. Ko a ce muku yadda kalman za ta tayar da ku, suka taso za su ƙure shi a haddasa. Ka san ko da an ce za a ƙurewa ne, ba za ka ga jama'a kuwa. Balla ce za a sa a gidan a filin kallo, a gidajen kallo, za ka ji kallo, za ka yan kallo. To haka malaman birnin, manyan-manyan malaman birnin Bagadaza na hadisin manzon Allah, za ka ji labari ga wani yaro ya zo, Masanin hadisi ai ya kamata a gwada shi a ga gaskiya ne mai irin iliminsa. Fashtaba'u wa aradu imtihana hifzihi, suke son jarraba haddasa. Fa'amidu ila mi'ati hadithin, suka nemi hadisai 100. Faƙallabu mutunaha, suka canza matunnansu wa asanidaha. A ɗauki haddasana wani, haddasana wani zuwa kan annabi, sai a ɗauko wani matanin sai a jona wannan. A ɗauki wancan kuma haddasana wani wani, shi ma sai a ɗauko wancan matanin na wannan sai a jona wannan. Aka dinga canza kawunan hadisan da gindin hadisin, aka jujjuya su. Aka samu kowanne mahaddaci aka ba shi 10, saboda yana jin su kamar Fatiha. Wancan ma haka, wancan ma haka. Ana so a zo a tambayi ba wai wannan hadisi me ingancin wannan hadisi, sai karanta da sana wani, da sana wani, kaza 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 kaza, zo ga annabi a ce kaza kaza kaza. Wannan hadisin ya yake ce ƙarshen da ce ban san shi ba. Fasami abi wa aradu an imtihana hifzihi, fa'amidu ila mi'ati hadisin faqallabu mutunaha wa asanidaha. Waja'alu matana hadha al-isnadi li isnadin akhar. Wannan matani suka jona masa wani isnadi. Wa isnadu hadha al-matani, na wannan matani kuma li matanin akhar. Wa dafa'uha ila asharati anfusin, aka ba wa mutum 10 na aka raba wa malamai 10, shi kuma shi kaɗai. Likulli rajulin asharatu ahaditha. Kaga zai je ya maimaita ko don saboda mugunta ya riƙe ya yi wane ne alif in aka yi kuskure. In ya cire alif da gangan ya cire, yana jira ne ya ji me za a ce. Wa amaruhum idza hadara al majlisa, aka sa su in ya zo yau zai yi karatu, zai zo yi bayanin hadisi, an yulqu zalika ala al Bukhari, su wurga wannan magana kan Imam al Bukhari. Wa azawul mau'ida lil majlisi. Ga gani ainihin wa azau al mau'ida lil majlisi, suka jingina, suka yi nufin cutarwa na wannan alkawarin haka ɗinan ga majalisar. Fa hadaru wa hadara jama'a, suka halarta, jama'a suka zo min al-ghuraba'i, baki aka halarta, min ahli Khurasana, birnin Khurasana suka wa gairuhum wa min al-baghdadiyina. Wancan kalman ya fi kamata ce wa azinul mau'ida, suka sanar da lokacin, suka sanar da lokacin da za a haɗu. Daidai inda aka ɗebo wannan magana, in an koma za a iya ganowa ko ya yake, tun da ɗauko ta eh
Wannan wawun ɗin ya zama mimun kenan. Wannan wawun ɗin ya koma mimun kenan.
eh
Wannan wawun ɗin ya koma mimun kenan.
Ya a wancan gaban nunun ya zama, nunu ya zama akwai nunun a tsakani. Azinu kaga sanarwa, amma ka a gyara sai a je an gani. Tunda dai sun sanar da lokaci ne, sun sanar da lokaci na wanda za a zauna ɗin. Fahadaru wa hadara jama'atun min al-ghuraba'i min ahli Khurasana wa gairihim wa min al-baghdadiyina. Falamma tama anna al-majlisu bi ahlihi, da aka halarta aka cika, aka cika hankali aka nitsu bi ahli, inta da rajulun min al-ashara, wani sai ya tashi daga mutanen can guda 10 da hadisinsa guda 10 juyayye. Fasa'ala an hadithin min tilkal ahadithi al-maqluba kenan. Faqala al-Bukhari la a'rifuhu. Kaga wannan amsa ne. Kamar misalin baitocin nan na farkon ta'alimi, akwai abin da ka sani, akwai abin da baka sani ba. Maganin kowace mashkila ta taso, la a'rifuhu, amsa ce. Fama zala yulqi alaihi wahidan ba'da wahidin. Ya gama wannan ya ce ban san shi ba, ya ɗauko wancan ya ce ban san shi ba, ya ɗauko wannan ya ce ban san shi ba, sai da ya kawo hadisi 10 hatta faraga. Wal Bukhari ya qulu la a'rifuhu. Saura tara, saura mutum tara. Wa kana al Man hadara al-majalisa, malaman da aka kulla wannan abun da su suka zo, da suka zo majalisa, yattafitu ba'dhum ila ba'd. Sai ana irin kuskus sashe da sashe, ana ya gano makircin da aka shirya masa, ya gano. Wa yaquluna fahima rajul, mutumin nan ya gano. Wa man kana lam yadri qissa, wanda ko bai san yadda aka yi ba, tunda ana tambaya babban malami na duniya na hadisi, an karanta hadisi ya ce ban san shi ba, an sake karanta wannan ya ce ban san shi ba, tambaya 10 duk baka san ta ba, ina ka zama malami? Wanda bakin da ba su san yadda aka yi ba suna lam da qissa ya qadi al Bukhari bil ajazi, idan na ƙasashe ne bai iya komai ba, wata kasiri da ƙarancin sani, wa qillatil hibzi, wannan bai haddace wani abun ku zo ku gani ba. Aka aje. To kaga yanzu irin wannan aka harba mutum irin wannan, ai kaga yadda ake fankaman nan, ina za ka sha? Thumma tadaba rajulun min al-asharati, wani ya tashi daga wannan mutane 10 nan, fasa'alahu an hadithin min tilka al-ahadith al-maqluba, faqala la a'rifuhu. Fasa'alahu an akhar faqala la a'rifuhu. A taƙaice, falam yazal yulqi alaihi wahidan wahidan hatta faraga min asharatihi, shi ma yadda gama gomansa. Wal Bukhari la yazidu, yaqulu la a'rifuhu. Thumma intadaba thalitha, na uku ya miƙe ce ni ma ina da tambaya. Warrabi ila tamamil ashara, ha aka ƙare dai guda 10 nan, hatta faragu min ilqa'i tilkal ahadithi, ha aka gama wurgo wa'annan hadisan al-maqluba. Wal Bukhari la yaziduhum ala la a'rifuhu. To sannan ma Allah ya bashi daurin rai, ai ba da haka ba kila tunda bai san maganan ba, da sai wannan ba haka yake ba, kaza kaza yake, wannan ba haka yake, oh, duk ya ƙyale su su gama gurin su. Ko kuma Allah yi masa ilhama, wannan tambaya akwai makirci a cikinsa, domin yau da gobe, yau da gobe, irin jama'an ko aka kulla ma tambayar mugunta kakan gano ta, hatta ma kakan gano wanda isa a yi tambaya. Saboda menene inda ke ba su dabaru ne ba, ba tsafi ne ba, mutumin nan duk inda ku zauna da shi kaza yake faɗi, sai kawai sai kaga irin abin da ke faɗin nan ga tambayan tare da kai, sai wannan tambaya wani ce. Ba wai tsafi ne ba, ba wani wahayi za ka samu ba, a'a, kula da shi duk inda ku zauna musu ku kenan, duk inda ya zauna abin da ke kawowa kenan, duk inda kwatsa wata sai ka gan shi a gaban ka. In ka keɓe ce dan Allah wane wannan tambaya ba wane ne ya saka ita ba, sai ce maka ka yi haƙuri wane ne. Wani zai bai iya ma haƙuri sai ce maka kana duba ne? So ba wani magana duba, hasashe ne kawai, lura ne. Kuma ba za ka kuskure ba, shi ne mai wannan tambayan da ba zai iya yi maka tambaye turo wani yi maka irinta. Shi ko ya yi ma ba za ka yadda ba, la'alla wancan shi ake yarda da shi, je ka yi. Allah ji kan Bahaushe musulmi yana cewa a bakin wawa akan ji magana. Yayi ya kawo, ya san yadda ya saka tun da ba zai iya ba, bare tura wani je ya faɗi, je ka tambaye shi kaza. To kai ka je ka tambaye shi kaza ɗin ma. To wannan ana ganewa. Hatta faragu min ilqa'i tilka al-ahadith al-maqluba wal Bukhari la yaziduhum ala la a'rifuhu. Falamma Arafa annahum qad faragul, layin da ya gano aya sun gama. Irin wannan zai ce kai, wai ko ba ba shi riƙe ba? Ba ba shi ainihin wani abun nan ba? Kada faragu iltafata ila al-awwal. Ka duba. Awwalul asharan can sai koma gare shi. Eh? Hadda tana aiki. Ashe duk lokaci yana aiki da hadda. Kowanne tambayar da kai ya haddace ta amurɗanta. Kuskuren da suka yi da haddace shi.
Sun kwakwale sun tafi. Muna da irin wa'annan kwakwalen ɓata su muka yi. Da kalle-kalle, wannan fina-finan da ake kallo, wannan kallon batsan nan, wannan kallon diramomin nan, wannan kallon shi ke dakushe mana kwakwale. Domin duk wata dirama da ka kalla ka kwashi wani abu a ciki, ka ɓata cikin zuciyarka. Ka ɓata hafizarka, ka sa shirme a ciki. In banda ba da wannan shirmen da yake yawa da ciki, duk alherin ya shiga zama yake. Duk alherin zai shiga zama yake. Ai kaga ba a sa magani akan gyambo sai an wanke. To ko har muna son mu nemi ilimi sai mun daina kallon haram. Mun daina sauraron shirme. Ya zama jinmu, sam'una da basaruna mu tsare shi. To daga nan ne za mu iya rorar wani abu mu ajiye a ciki na alheri. Mu tara ayyukan alheri a ciki, mu tara har lokacin abun zai ba mu fasaha. Faƙala, amma hadithuka al-awwal, amma hadisin ka kaza, faƙulta kaza, ka duba fa faƙulta kaza. Tambayan da i haka ya haddace tambaya. Ni kuma aka tara min tambaya biyu da Abbas na, in an tara min tambaya biyu, in dai jero min su yi karanta kaza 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 kaza, in na ba da amsan ɗaya sai in ce mece ce ta biyu. Haka ne ko? Ba fasaha. Ƙwaƙwalwa ta dakushe, ba komai ciki sai shirme, babu ba ta kamawa. Mun je ka jero min tambaya, ai kuna jin tambayoyi na, in ma ba ku yadda ba yanzu nemo inda Kabiru ya ɗauka za ku ji in an min tambaya ɗaya, biyu, uku a jeren ce to in na amsa ɗaya sai na ce tunamin ɗaya. Na ce tunamin ɗaya. Amma kai in aka karanta ta kan ce tambayar ka ta ɗaya da kace kaza shine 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 kaza. Ta biyun ita ce kaza ita ce kaza ita ce kaza. Ta uku da kace kaza ita ce kaza ita ce kaza. Ina in na faɗi ɗaya komai ya ɓata.
A da bambanci, da bambanci.
Eh? Me bambanci?
Ai mutum aka ko da misali aya ce ya haddace, in aka mai kuskure, ai zai iya gane kuskuren da aka yi saboda dama ya haddace ai.
Eh. Ina rabe. Eh. Iya haddace, to amma wannan ma yana haddace.
A wai tambayan ai ba yanzu aka yi.
Na gane dai maganar ga inda ka tafi cewar wancan hadisi ya riga ya haddace shi da aka yi kuskure shi ya saurin rikon kuskuren. Ai wannan yana da yawa ka dai wannan ba kwara biyu tambaya biyu za ka kare abu da ba gaba kama kauce kai shiru kai dai kawai. Kai dai kawai in za ka roƙa min Allah ya bani fasaha ka roƙa min wannan shi kenan ko ba a nan ba.
Salamu alaikum.
A ɓoye.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, wajen ɗaurin aure fa wani lokaci za a sa mutum sunan waliyi.
To gashi nan wajen sunaye sukan jagwalgwale. Sukan jagwalgwale. Wai Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris. A kasa-kasansa ya kawo wani tarihin Abdullahi Gwandu. Wai ya je Misira. Sai akwai signboard. Amma ni gaskiya ban karanta wurin ba, wurin sa ji. Sai ga signboard an rubuta irin abun nan, ko me ka zo da shi an fika, irin kirarin mu na Kano. Ko da me ka zo an fika. Ko me ya suka ce ni na manta na riƙe magana, ya ce duk inda ka zo ba za ka samu akwai wanda ya fika. Yace sai ya ce wai ƙarya ne ba ku fi ni ba. Sai ya sa takobin sa ya sare signboard ɗin. Sai aka kama shi yayyayyaye ga wani ya sare signboard ga wani ya ce a'a amru bil ma'ruf ne. Menene amru bil ma'ruf? Ya ce wata ƙarya da kuka rubuta cewar komai kaza to ni ba ku fi ni ba. Sai aka ce to shikenan a gwada shi a gwada shi aka ebo shehunnai. Sai za a yi masa jarraba. Ya ce to kafin a yi min jarrabawa ni ne Abdullahi kaza kaza, kai me sunanka? Ya ce kaza kaza, kai me sunanka? Kaza kaza, kai me sunanka? Kaza. Iza ga su duka. Sai ce to shikenan ni ne Abdullahi na maita, kai sunanka kaza kaza, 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 kai sunanka kaza kaza. Ɗaya daga cikin ku shi ma ya maimaita ma. To fa sai suka yi tsoro tsoro. Ya to kun ce duk abin da kun shi an fi to na fi ku nan. Na ji wannan ya ba san inda ya samu kayan shi ba. Kaga wannan ai fasaha ce yaro. Bai yiwuwa ka ce kana da abu baka da shi. Nan take shi Shirya tambaya din ana gama sai to kaga yana sane sai ce to ni suna na kaga da faɗa mu kaza kaza, wannan kamar da kamar da shine kaza kaza mai kaza, wannan shine mai kaza mai kaza, wannan shine kaza, ya gama ƙirga sai ce to shikenan kai ma mai ta abin da ka faɗi. Sai ce a to ai to yau gana banza ba kun ce komai aka zo da shi an fi ka ba. Saboda kana wannan sabuwar ayar da shi ƙarya kuka rubuta. Ban san ingancin maganan ba, amma maganan shabihun bidalika. Saboda menene akwai masu irin wannan kwakwalwan ta ba da mamaki, ta ba da mamaki. Ko abin nan misali muna da wani bawan Allah a Kano, amma Allah masa cikawa. In kai lacca ta awa 3 shi in dai tarjama za ka yi, oh dama za a nemo shi galiba an yi bako zai zo zauna. Ya yi ta larabcinsa na awa 3 ko sama da haka ko ƙasa da haka, in ya miƙe zai maimaita shi kalma da kalma. Za ka ga wani lokaci man ya tashi har da tasalsuli. Zai ce ainihin a nan malam saboda yanayi mura ta kama shi ya yi atishawa, sannan sai ice kaza, sai har atishawa sai ya faɗe ta. Amma Allah ya masa cikawa. Amma duk inda ya zo lacca an ba shi lacca, to lokacin da abin ya isa mutane lokaci ya ƙare, lokaci ya ce ai muƙaddima ike bai fara ba. Don Allah a ƙara masa ko da dai minti 20 da ya ɗan faɗi wani abu a cikin maudu'i. To saboda haka nan malam masu ƙwaƙwalwa na suna nan, mu dai ba mu da ita, Allah ya ba mu. Amma hadithuka al-awwal fa qulta kaza kaza, malam ba abun mamaki riƙon har kuskuren. Wa sawabuhu kaza. Wa hadithuka Thani kaza wa sawabuhu kaza. Wa thalithu wa rabi'u ala wala'i hatta atamma ala tamamil ashara. Sai dai cika goma na farko. Faradda kulla matanin ila isnadihi wa kulla isnadin ila matanihi. Ya za a yi da shagala mutum je makaranta an ka kallon shi ta wannan ba karatu kuke ba, ba alaman karatu, karatun da ake kan ba a ganewa. To tunda menene illa nadir, amma ya kamata mutane a wurin karatu ka gansu sha me yake da su da annashuwa da nishaɗi, da nishaɗi. A sa ran za a riƙe wani abu ila matanihi. Wa fi'lu wa fa'ala bil akharina, sauran mataran mithlu dhalika. Fa aqarra an-nasu lahu bil hifzi, nan ne fa aka ce masa hafizu ne, al hafizu lil hadisi, wa az'anu lahu bil fadli. Yace wannan magana tana nan asiyarun nubala, a'lamun nubala, da menene da menene da sauransu, har da Fathul Bari. Qala al-hafiz Ibn Hajar, Allah ta'ala jikan Hafiz Ibn Hajar. Al'ajabu abun mamaki min hifzihi lil khata'i, kuskuren sai da ya haddace shi. Ita ka ce kaza kaza kaza, kuskuren ya maimaita shi, sannan ce daidai ɗinsa kaza kaza, kuma wajen guda 100. Ala tartibi ma alifu ma alqawu, kuma bai gabatar da wani kan wani ba, ya ɗauko na farko yi bi masa gomansa, ya ɗauko na biyu yi bi masa gomansa, na uku har ya kai 10. Ma alqaw ko tartiba ma alqawhu alaihi min marra wahida. Wa qala al-Bukhari rahimahullah, sannaftu kitab al-i'tisami, na yi littafin i'tisamu fi layla. Wannan sai ka nemo littafin kusa, yana da littafi al-i'tisamu a dare ɗaya shi. To kaga irin wannan zuciya irin ta ce in ana neman ta tsarkaka za ta tsarkaka. Ai ta ma riga ta zai sifa ce ta tsarkakakkiyar zuciya, ba ana maganar tazkiyatun nafsi ba.
Na'am.
To la budda min al-ilmi, ba ka gyara kanka da jahilci, dole sai da ilimin addini. Qala Hashid ibn Isma'ila wa akhar, kana Abu Abdullah al-Bukhari. Abu Abdullah al-Bukhari ya kasance yaktalifu ma'ana, muna zuwa neman hadisi da shi ila mashayikh al-Basra, wa huwa gulam, yana yaro a ciki.
Yaran mutu yara ne suke bacci. Eh, huwa gulam. Amma ana zuwa a yi karatu da shi, ba yanzu ne aka fara ana karatu ga dattawa ga yara ga menene da sauransu ba. A'a, suna tafiya tare da shi karatu. Fala yaktubu, amma shi bai rubuta. Ajibun amruka hatta baqiya ala zalika ayyam. Ya zauna kwanuka. Fa qulna naqulu lahu, muka ce muna faɗi masa kullum, innaka taktalifu ma'ana, kullum kana yawo tare da mu, wala taktubu, fa ma tasna'u, to ya zaka yi? Wannan yawon ai kaga zai zama kullum muna makaranta da kai baka rubutu. Fa qala lana yawman ba'da 16 yawman. Sai da aka yi kwana 16 suna ta yi masa wannan magana bai rubuta komai ba. Sai ce innakuma kad akthartuma, kun yawaita yi min nasiha alayya wa alhahtuma, kun nace mana me? Eh? Menene? Eh, kun nace min nace ai. Wajen nasiha nace min akan magana ana ta maimaita kullun nasiha kenan. Fa'arida ala ma katabtuma. Kowanne ya buɗe abin da ya rubuta. Na kwana nawa? 16. Fa akhrajna ilaihi, muka hiddo da littattafanmu. Ma kana indana. Fazada ala 15,000 hadithin. Ya wuce hadisi 15,000. Faqara'aha kullaha an zahari qalbi. Rana na farko ga hadisin da muka karanta, haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani, kowa yana bin tun daga hadis ka rubuta yau nawa a ainihin 19 ko ga watan 12, kaga ka sa rana sai ka ɗauko karatun ɗin ya bi ya bi ya bi yana karantawa, ƙarshen ta sai ga wani na gyara rubutunsa ta dalilin wanda yake da ka. Kai da ganin abin da ka rubuta nan ba daidai ne ba, na shi can da ya faɗi shine daidai, sai ka gyara da abin nan ɗinsa. Hatta ja'alna na hakimu kutubana, har muna gyara rubutun da muka yi min hifzihi. 15,000.
Karamakallah.
Ai shi malama ma wanda bai haddan ba, shi wannan zankankan ne yanzu a ce cikin kwana 16 ka rubuta hadisi 15,000.
To nan ma 16.
Cikin kwana 16.
To kaga rubutu ba a yi kakakas kakakas, ba maimaitawa ba menene kawai. In malami ya zauna faɗi yake faɗi yake faɗi yake, da lokaci ake aiki, lokaci ya kare sai gobe. Su ruga su tafi wancan wurin malamin, shi kuma daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza shi ma zuba musu zai. Ta sai su je wajen malami 10. Kuma duk da shi ake zirga-zirgar nan ya zo ya maimaita su kaf. Na gaya muku muna da irin wayannan kwakwalen, mun shagala ne wajen kalle-kalle da wajen labarai. Kaga wayannan labarai? Da sauran abu da domin labari mutum bai jin kunya ce ya ji labari, bai jin nauyi na ji labari. Ko da mutum kai yana jin labari bai kashewa, in ka da shi na jin kiɗa ne yake kashewa. To har wannan labarin da ake ganin sa tsarkake labari ne la yuthminu wa la yughni min ju. Kai da ka ji labarin bai ma amfanin komai, da kai da ka ji da wanda bai ji ba uwa kuɗa uwa kuɗa. Kuma ka bar abin da zai maka amfani, ka kama abin da ba zai ma amfani ba. Ballantana ma yawancin labarin nan duk ruɗani ne. Wadda zuma magana da wani, an yi sanarwa kaza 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 ne. Jaridu ma sun bubbuga, sai daga jaridu suna cewa ku yi haƙuri, an yi kuskure, ku yi haƙuri, an yi kuskure. To kaza ka abin da zai ma amfani ba. Banda wannan labarin, banda ma menene, mala zama mu wurin hira kada ya isa. To ba magana mutum ko da daddare bai abin da yake amfana. Dare in ya yi danne danne zai ɗauko. Badalan ilimin da kake da shi, ai ko dole ilimi ya mutu. In ilimi ya tafi dole zukata su lalace, barna da ta'adi ya game mu gaba ɗaya. Kaga ana karatu kaman ba a yi, ai ba a yi izalatun najasati ba. Inda masu wa'azi sun matsa an yi izalatun najasati tukuna. Ba sai na ce izalatun bid'ati ba.
Wannan dagwalon, wannan kaɗe-kaɗen, wannan kalle-kallen, wannan fasadin, a share su tukuna, wuri ya zama babu komai. A zo a dasa sunna. Kaga in bata kama ba. Sunna ba yadda za ta kama cikin wannan dagwalon. Sai dai mu yi ta katulan makatulan, gashi nan muna yi. Wanda suka biyo mu su ma suna ta katulan makatulan ɗin.
Karwa kana. Tun tsarin karatun ne mutum zai canja ko kuwa tunda yanzu rububin da ake rigima ce akan sanin ma'anan kalma.
Kawai rikicin tuma
Eh, ba wai asalin matsalar mutum ya dandake ta ta dandaku ba.
ba eh. To haka nan bayan an san kalma, amma a ba da ƙarfi wurin kawar da abin da a wanke zukata, ma'ana a mayar da karatun tarbiyya gaba. Taskiyatun nafsi. A tsarkake ran daga wannan dagwalon, kuma ba ta tsarkakuwa sai da ilimi. Tunda kullum in kai karatu za ka bar abubuwa. Kullum kai karatu za ka bar abubuwa. Kullum ka ga abin da wani za ka yi tunanin koyi da shi. Kullum abin da to kaga ana za a dinga mirmirewa, a dinga mirmirewa. Can ana yi, can ana yi, wannan ana yi, nan ana yi. Shekaru sai a haɗu a tsakiya. To za ga ɓarna yana ƙasa. Za ga ɓarna yana ƙasa. Ana yi in an kwashe dagwalon a kafa suna wurin. An kwashe dagwalon kaza a kafa suna wurin. Misalin ɗauki mutum ya bar kallon kalle-kalle ya koma kallon littafi. Ai kaga sai dai, amma ka gauraya ba zai gaurayi ba. Wani abu da Bahaushe ko ba magaje, taɓa kiɗi taɓa karatu. To wannan aikin banza kake mai taɓa kiɗi taɓa karatu. Ka kau da kiɗin ka ji karatun kawai. Amma ka ce za ka yi taɓa kiɗi taɓa karatu, ba ka warke daga ciwo har abada. Ciwo bai warkewa sai an kawar da kiɗi an tsaya da karatu. Saboda kana ma'ana na likita sai an wanke gyambo ake sa magani. To haka Allah ka taimake mu, ka ganar da muka ba mu ikon aiki. Saboda haka nan wani mai waƙa na cewa Sahihul Bukhari law ansafuhu lama khutta illa bima dhahabi. Huwa al-farqu bayna al-huda wal ama, huwa as-saddu bayna al-fata wal atabi. Asanidun mithlu nujumi samai, amma mutunu kamithli shuhubi. Bihi qama mizanu dinir rasuli wadana bihi al-ajamu ba'da al-arabi. Subhan mai waƙa ma yayi. Waye zai maimaita mana Bukhari? Ce to ni zan haddace shi. A yi karatun aikace ta ɗabi. Babu ta ɗabi. Eh? Wancan ganga abin da aka yi ba 100 aka yi ba lokaci guda ba. Ai yanzu ma na ba da dama muku, ai ma kun gama hadda. Yanzu ko ka fito baka yi abin nan ba ka yi kun gani babu kenan. Amma da wani ce to ɗan baitocin nan dai guda uku. Ai ko ƙwarin kan hanya ne. Yaya duk har yanzu lokacin bai yi ba. To a kula shi kenan, ko ka tashi yanzu ba a so. Sai dai bayan wata munasaba in ta zo ana ce to ai kuwa ba an yi wani karatu a cikin goron sallah kaza kaza, za ka iya kawo waƙan Sahihul Bukhari? An ka ba da shi za a baka kyautan fensir. Sahihul Bukhari. Lau an sahuhu, da an masa adalci Sahihul Bukhari, lama khutta, da ba a rubuta shi ba illa bima dhahabi, sai dai da tawadar zinariya. Huwa al-farqu bainal huda wal ama. Sahihul Bukhari ba shine bambanci tsakanin shari'a da makanta. Huwa saddu, shine ganuwa. Irin saddu nan da Zulkarnaini yayi bainal fata wal atabi, tsakanin matashi da halaka. Asanidun mithlu nujumis sama'i, isinadai ne yadda kasan tauraren sama wajen ɗaukaka. Amma mutuno ka mithli shuhubi, amma matanonin kaman hasken wuta ne. Bihi qama mizanu dinin rasuli, ai da Sahihul Bukhari ne Mizanin addinin manzon Allah ya tsaya. Wadana bihi al'ajamu. Ajamawa suka yi da'a da shi ba'da al-arabi. Allah ji kan Bukhari.
Amin.
Wannan shine ƙarshen maganan ilimi. Ai maganan ainihin daga cikin taskiya nau'i nau'i ne, nau'i na farko ilimi. An ga ilimin, an ga bayanin ilimin, an ga misalan masu ilimin. A yanzu ɗalibai sai su sake jan ɗamara. Babin an ajiye shi. Saniyan. Tunda in kuka ga saniyan ai akwai awwalan. Ai na awwalan ɗin yake. Ka a nemo. Eh? 73 za ku yi min Buhari ne? 73. 73. Saniyan na biyu, to haka nan ana son a dinga samu, amma nan gaba zaɓe za a dinga yi. Sai ce to saniyan wannan ko to ina awwalan, amma kai za ka faɗi shafi nawa ne. Ba a san a yi abin nan me a yi tallaka ka dinga shiri inda za ka zauna a gaba-gaba. Duk inda ka ga saniyan to ka nemo awwalan. In ka ga rabi'an to ka ba da a ce wane faɗi thalis, wane faɗi Thani, wane faɗi awwalu. Sai a san 'yan gaba suna shirye, ƙwaƙwalwa suna caji a kan abun da aka karanta. Ba mu sa kawo mana na waje. Kan wanda abun da aka karanta nasa, da ake karatun ana bita. Na biyun nan a tadhiyatu bin nafsi, sadaukar da rai fi nusrati dini. Sadaukar da rai wajen taimakon addini. Ko sadaukar da rayuwa gaba ɗayanta wajen taimakon wannan addini. Kada ka sadaukar da rayuwarka a kanka, ka sadaukar da rayuwarka a kan wannan addinin. Inna da'wata ila Allah, kira zuwa ga Allah, hiya ajallu mihani. Ita ce sana'ar da tafi girma. Sai dai amma fa ba za a biya ka a nan ba, biya sai a can. Biyan ka a can za a biya ka, kada kana da'awa a biya ka a nan. Ko wannan 'yan 5,000 ɗin da ake baka da menene, yi ƙoƙari ka yi fatali da su. Can inda ka je ɗin nan, ka nemi yadda za ka rayu, ka karɓi 5,000 ɗin na shekara ɗaya. Daga nan ka yi jari. Tunda inda ka zauna shekara ɗaya kana karɓar 5,000 ɗin nan, to ka san yadda za a yi ka yi maƙalan yadda suke rayuwa, kai maka rayuwa wurin. Noma suke, menene suke yi, yaya dai suke abun nan, ka yi ma raɓa, a yi fafutuka da kai, ka yi abin nan. Da'awan ka sai ta riƙu, sai ta yi ƙarfi, Idris. Yana ji na? To, in bai ji ba, ba Umar ya ji ni. To nan ne lamarin ka zai miƙe, amma har kana karɓar musu 10,000 nan, to ban sani ba da ke ɓangaren ku can ga yadda yake, sai dai su dinga wajja haka, sai dai su dinga wajja haka. Ka yi abun da isamu iya irin ƙarfinka, kakkace za ka tsallaka. Wannan da'awa ita ce babbar sana'a a duniya nan gaba ɗaya ba kamanta. Sana'ar annabawa ne. Annabawan ku duk inda suka je la as'alu ankum ajra. Ban tambayan kula da. Ko da misali makarantu ne ce to ai ku ga makarantu kuna karɓan kuɗi, ku ne kuka ce kuna neman takarda. In ban da ba don takardar da kuke nema bai ce to shikenan ku zauna mai karatu kawai. Kowa karatun da ya je koyar a garin su wannan ba abun nan. To amma musifa ta zo a nemi takarda. To tun da ko za a nemi takarda ba a samun ta kyauta. Dole sai an kashe kuɗi. Shi isa za a bi duk yadda za a sauƙaƙa muku, a sauƙaƙa muku yadda za ku samu wannan takardar, ku samu wannan, amma da alƙawalin ku yi na Allah. Ku ci gaba da yin na Allah, za ku je gida ku koyar da na Allah. In an taso an ce ba ku yi karatu ba, a wanne irin ka na zamani ce to wannan. ABU dai makaranta ce, ko? To ga takardar su ne. Wannan tambari na ABU ne, su suka bani suka ce na iya. Don haka na iya. Wannan ku kai ko naka ba na ABU nan ne ba. Ba abun da aka koya ma ABU ne kake shirin ka bayar ba, a'a kana son ka bayar da madaran addinin da annabi ya koyar.
To shi yasa kake ganin ake kashe kuɗi akan haka. Za a kashe kuɗi, za ta kai ma wata rana ma za a ɗauka muku nauyin wannan, inda a ce yadda aka koya muku ɗin nan kuna zuwa ku koyar a haka, to har wannan ɗin za a iya ɗauke muku. Ana shirye bayan Allah na nan da kallo. Ana dudduba yadda za a yi. A waye gari shi ma wannan ya fi hadde za ka je ka koyar, ba zai yiwu ba a ce ka gama karatun nan ko mu tsince ka ka tafi kiwo mu biya maka. Ka gama wannan karatun mu tsince ka kayi Abuja. Abuja nan wajen masu kuɗi ka tafi, ba wurin talakawa ba. A Abuja akwai talakawa. Inda wani wannan talakawan ka koma wannan talaka talaka irin mun ka koma kana da awan ka wurin, zai mu ce eh ba komai, wannan a iya biya ma. Amma yanzu dai shi ma za a sassaƙe a sassaƙe a san duk yadda za a yi a samu sauƙi, to za ku same shi a ƙasa. Amma inda karatu ne zalla kawai a yi ma karatu, wannan ba a karɓar komai naka. Inna da'awata ila Allah hiya ajallul mihani. Ku sa kanku a cikin wannan, ku sa shi a gaban ku. Walakin yajibu ala kulli da'iya. Kai dai na wajaba akan duk wani da'i Allah yaksha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kada iji tsoron wani mahaloki a duniya sai Allah. Ayi mutum ya zama kaman wancan mutumin wanda zai bayyana a lokacin dujal. Dujal zai bayyana amma Allah zai haɗa shi da wani mutum alaƙaƙai wanda zai fita daga Madina, za su yi arangama. Dujal ɗin nan zai masa azaba, in yi masa hatta zai kashe shi, sannan ya yi tsafinsa ya tada shi, ya sha wahalan yankawa, ya sha azabar yankawa, amma ɗayansa ya dawo ya kalle shi ci yanzu na gane kai maƙaryaci ne, kai ne wanda annabin nan ya faɗi, kai abin da za ka iya yi. Ba wai an ce an kashe shi ba zai ji zafi ba, zai ji zafi irin wanda ake ji a kisa. Kuma dujal ɗin zai tada shi, in ya miƙe abin da zai maimaita irin maganar ɗazu. Ya ce yanzu na san kai dujjal ne wanda annabi ba mu labari, maƙaryaci. To akwai bayan Allah a gaba waɗanda suka yi irin kwatankwacinsa tun kafin wancan ɗin ya zo. Wajibu alaihi Allah ya khafa min dhi sultani, ya wajaba kada mutum ya ji tsoron wani mai mulki. Ma dama sultanullahi baqiyan, har dai ikon Allah na nan. Wa sultanullahi la yanfadu, ikon Allah baya karewa, wala yabidu albattata. Wa darajatul amri bil ma'rufi, martabobi, tunda shi amru bil ma'rufi haka ike hawa hawa hawa. To martabobi ga su. In za ka yi amru bil ma'rufi, za ka yi nasiha ko za ka yi wa'azi, a duk inda za ka fara, a duk wanda za ka fara durfafa, akwai mataki na ɗaya da shi, akwai mataki na biyu da shi, akwai mataki na uku, akwai mataki na huɗu. Mataki na farko na amru bil ma'rufi, al'awwal at-ta'rif, nuna wa mutane halal da nuna wa mutane haram. A karantar da jama'a shine farkon amru bil ma'rufi, at-ta'rif. Ba ka zuwa ka hau mutane da wa'azi ba ka nuna masu alherin ba, ba ka nuna masu sharrorin ba. Inda ka sanar da su alheri, ka sanar da su sharri, sai ka ga suna aikata sharrin, alherin ba su aikatawa. To sai ka tashi daga wannan matakin, sai mataki athani alwa'azu, yi musu wa'azi, gargaɗinsu da ayoyin Allah da hadisan manzon Allah, jan hankalinsu da ni'imomin Allah da sakayyar Allah. Wannan shine mataki na biyu. Kasan wancan ba zai yi ba a rana ɗaya duka haɗa su. Musamman wanda za su ce su je ainihin za su fara sun ɗanyo ɗan abun da suka samu za su je su yi a caɓa su, to da haka za a fara. Ko fara da karantar da al'ummanku. Za a ga wa'annan kaza, wa'annan kaza, wa'annan kaza suna cewa kana zuwa kana zama wa'annan su zo to zagan mana wa'annan, wannan su taso zagan mana wa'annan, wannan su taso mu fa babu ruwanmu da suwa ne, wa'annan su taso mu fa kaza kaza abin nan ɗin a haɗu da kai a kori suwa ne. Sai duk ba wanda za mu kora, yanzu ku zauna mu yi karatu tukun.
Da yanzu kun ga ba mu san kanmu ba. Wannan ko kuka san yan kaza ne, ku kuka san yan kaza, ni ban sani ba. Yanzu dai ga littafin da za mu karanta, ku zo mu karanta musulunci. Musuluncin nan ba wata sabuwar hanya zan kawo muku ba. Littattafan da muka tarar mu zo mu karanta su daidai su. Mu ɗauko Ahalari mu karanta, mu ɗauko Ashmawi mu karanta, mu ɗauko Fathul Majidu mu karanta, mu ɗauko wane ne tafsiri mu karanta, mu ɗauko menene mu karanta, muna karantawa muna kallon kanmu, mu ɗauko tarihin manzon Allah mu karanta, mu ɗauko littafin tarbiyya mu karanta daidai da littafin da muke rayuwa ko mun saba. Shin littafin wannan abun da muka karanta daidai ne? Eh, daidai ne. To me yasa ba ma aiki da shi? To mu na kasassu ne, to mu na kasassu ne. To daga yanzu mu fara aiki da shi mu gani. Da karantarwa za ka fara. Lokacin da karantarwa ta tafi ya riga ya tafi, don ba rana ɗaya za ka gama karantar da mutane ba. To daga nan to shi ne za ka fara wa'azi. Kun gani mun karanta wannan abu, annabi ga yadda shi, kun ga mun kasa yi. Mun karanta kaza, wannan abu kaza, sakamakon wannan masifa kaza ne, sakamakon wannan masifa kaza ne. Kuma kada kai zaton wai tun mutane za su yarda da kai. Tunda ba yarda da annabi ba gaba ɗaya, kai waye za a yarda da kai? Sakamakon karantarwarsa aka ce masa boka ne, aka ce masa mai sihiri ne, aka ce masa mawaƙi ne, aka ce masa mai neman girma ne, aka ce masa, aka ce masa, kai akwai wanda ta kai suka ce masa mahaukaci ne. Saboda kana an kalle ka gaba da gaba aka ce kai mahaukaci ne, sai ka ce an faɗi wanda ya fi ne.
Na'am.
Sai ka masa na Umar ɗan Abdul Aziz, kai mahaukaci ne, ce a'a ba mahaukaci ne ba, da hankali na. Ba shi kenan ba.
Na'am.
Tambaya yi ka ba shi amsa. Kada ka ce za ka naɗe hannu a dambe. A'a. A thalisatu, martaba na uku, idan ba a ci nasara a wayancan ba, a takshinu fil qawli, shine za a kausasa mutum magana. Don takan kai martaban a kausasa, wanda kaga an kausasa masa, to an bi waccan hanyar duk ba a ci nasara ba. Arabi'u, martaba na huɗu na amru bil ma'rufi, al-man'u bil qahri, hana mutane dole abu. Kaga a lokacin kun yi dan ƙarfi, an samu jama'an da aka samu, amma ba rana fara ta'arifi ba, a ran nan za a fara amru bil da hanawa. Yanzu kake koya masu, ko karatun bai shige su ba, ma suna lissafin ka tukuna, wai kai ma tukuna wane ne? Don akwai wani mai kama da kai ya zo ya yaudare su, akwai wani mai kama da kai ya yaudare su. Wani zai iya fito ka ce gemun nan da ka kafa mun zauna da wanda fi ka gemu kuma ya cuce mu. Kakka ji haushi, ya cuce su ne.
Mm.
An yi hakan. Ce to shi kenan ku tsaya ni ku kalle ni. Yanzu na gano musulunci kuke nema, ba da ni kuke ba, ba gaba da musulunci kuke ba. Ba dama ka kira wa'annan makiya musulunci ba, makiya musulunci ne ba, cutar su aka yi. Wanda ifi ka kaza ya zo nan mun tara masa kuɗi ya cinye. Ce gaskiya ne, ashe kuna da niyyar tara kuɗin, ashe kuna son musulunci. Wannan ne macutan ku ne suka cuce ku. To shikenan a yanzu sai mu tsara tsarin yadda ba za a ci kuɗin ba. Har dai kun yadda ci muku ake in an tara kuɗin. To in Allah ya da nima ku samun ido ku gani ko zan ci kuɗin ku. Alman'u bil qahri fil hamli, a hana su wajen ɗora su alal haqqi bid darbi. Ka san ko wannan mataki ne ake kai shi. Ba za ka tsallako wancan daga ta'arifu ka fara da hana mutane da ƙarfi. Ai kaka faɗa za ku yi ta tsaye kawai. Ka tadda mutanen gosa muka ce dole ne a bar wannan abun, ba haka ba za mu faffasa su. Mu yi muku kaza, ai annabi ya taɓa faffasa kaza, wane ya taɓa faffasa kaza, wane ya taɓa yin kaza. Wane ya zauna ya koya musu, kai ka koya musu?
Akan waɗannan ƙa'idojin guda huɗu.
Na'am.
Yanzu ya zama kamar urf ɗinmu na Hausawa ana farawa da wannan alwa'az ɗin na biyu maimakon at-ta'arif.
Maimakon na farkon can.
Saboda galiban waɗanda za ka samu nadir ka samu mutum ɗaya ma wanda zai zo ya ɗauka ilimi a wurinka yana da wahala.
Ya dinga karanta. Yana da wahala. To kai in ka tashi ka fara da irinsa, domin menene ka je ka fara mutane wa'azi? Ba ga kiri-kirin ka tashi sai ka rarrashe salamu alaikum jama'a, da Allah a bani minti 5. In kana kallon sa wani sai ya yi tsaki tukuna.
Mm.
Wai tashi a gaban ka inda cikin mu Hausa ne yi nafila gaba ɗaya kama hanya ya fita so yake ma abin shi. Kakkace masa maƙiyin Allah. Bai san ka ba.
Ba maƙin Allah ne ba. Kai dai abin da ya bai dace ba, kuma jahili ne. To bi su a hankali, karatun ya fi wuya. An fi ƙinsa, kuma shi ne nasara. Domin wazi ko an bi ka buya gine, kana bin abin da suke so ne. Kamar suna tsakiyar siyasa, ka je ka same su ka ce, kun ga wallahi sai mun tashi, wallahi sai mun yi kaza domin siyasa na in ba mai abun nan an je sai ce gaskiya ne kai haba yan siyasa ya su biyo ka. Ba addini suka zo yi tare da kai ba. Wannan abin da suke so su cimma, wani zai ce me ake buƙata kayan wasi, me ake so a kawo kaza, nan take za su ta kawo saboda ka biya musu buƙata. Amma kaza aka ce ɗauko ahalari makaranta, to sai ka yi sa'a. To nemi wannan har sai ka la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan kenan khairu laka min humarin ni'ami. Ka zauna da mutum ɗaya ya fi maka wannan haya gaga. Ba a ɗora ma sai ka shirya su da su duka. Kana nan kana karatun mutum ɗaya, wata ran ku zama biyu, wata ran ku zama uku. Wani shekara sai ga kun zama kaza. Shi isa aka ba mu tarihin Annabi Nuhu. Shekara 50,000 yayi. ومن حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. ده قولوا الله أكفر. فإن لم يستطيع فبلسانه وأذن كان. فإن لم يستطيع فبقلبه. سيدي قال لي أبو أزوجي وذلك أضعف الإيمان. يقول تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Kun kasance fiyayya al'umma saboda kuna da wa'innan halaye. Ukhrijat lin-nasi, da Allah ya fitar da ita ga mutane. Ta'muruna bil ma'ruf, saboda kuna umurnin aikata ayyuka sanannu a shari'a. Watan hauna anil munkari, kuna hana ayyuka ma na kyama na ƙi. Gashi kuma wa tu'minuna billahi, kuna masu imani da Allah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Inda kiristocin nan sun zo sun yi imani da ku, sun yi imani da Allah, wallahi da ya zama alheri a gare su. Yahudawa da kiristoci inda sun karyo sun zo sun bi Annabi Muhammadu, da ya zama masu alheri. Minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiquna. Cikinsu akwai masu imani, sun gaskata Annabi Muhammadu, amma majoritin su fasikai ne, mamugunta ne. Wa qala ta'ala kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alu. Kanu sun kasance la yatanahawna 'an munkari, mabota littafi ba su umurni da kyawawan ayyuka, ba su hana munanan ayyuka da suke aikata shi. Labisa ma kanu yaf'aluna, kai abin da suke yayi muni. Al-ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Asalin magana ana magana Ahlul kitabi, gargaɗe kada al'umma musulmai su kasance haka. Yau mun koma wannan. Mutum ko bacci ke kusa kai ba za ka tashe shi ba. Ba munkari ne ba.
Na'am.
Wanda ya bacci kusa kai ka tashe shi, daga nan za a fara da karatun da karantawa da ta tafi kisa. Wa qala ta'ala wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wal takum ummatun minkum, a samu wata jama'a daga cikin ku keɓaɓɓu, yad'una ila alkhairi, su dinga kira zuwa ga ayyukan alkhairi. Gaba ɗaya za a koyi addini, amma waɗanda suke da cancantan amru bil ma'ruf kaɗan ne daga cikin su, miƙe su yi aibun da ya wajaba gare su. Wa ya'muruna bil ma'ruf, su dinga yin umurni ga ayyuka sanannu a shari'a, wa yanhauna 'anil munkari wa ula'ika humul muflihun. Wancananka al'umman da suka kasance haka su ne ɗai masu rabauta gobe kiyama. Wani mai waƙa yana magana min bahari tawili. Wa anta alladhi min fadlin wa min rahma.
Ba'athta ila Musa rasulan munadiya. فقلت له فاذهب وهارون فدعوا إلى الله فرعون الذي كان طاغيا. وقولا له هل أنت سويت هذه بلا وتد حتى استقلت كما هي؟ وقالوا له أأنت رفعت هذه بلا عمد أو فوق ذاك بانية أو فوق ذلك بانية؟ وقولا له هل سويت وسطها منيرا إذا ما جنك الليل هاديا؟ وقولا له من يرسل الشمس غدوة فيصبح ما مست من الأرض طاهية؟ وقولا له من أنت من أنبت الهب في الثرى فيصبح منه العشب يهتز رابيا ويخرج من عبه في رؤوسه؟ ففي ذاك آيات لمن كان واعيا. وأنت الذي معنى كين الله min fadlin wa min rahmatin, daga kyautarka da jin ƙayinka, ba asta ainihin ila Musa, ka turawa saƙo zuwa ga Annabi Musa ya zama rasulan jakada munadiyan mai yin kira, mai karantarwa. Faƙulta lahu, kace masa fadhhab wa Haruna fada'uwa, ka tafi da Haruna ku yi kira ila Allah, zuwa ga Allah, Fir'auna, ku kira Fir'auna allazi kana taghiya, wanda ke mai ɗagawa mai girman kai. Wa qula lahu hal anta sawaita hadhihi, ku ce masa kai Fir'auna, shin kai ne ka saita wannan ƙasa? In ka ce kai Allah ne, bayan ce shi ne rabbuhum la ba, yana ma alimtu lakum min ilahin bila, shin kai ne ka daidaita wannan ƙasan bila wata dimba tike turken da tiken da ya riƙe ta hatta staqallat kama hiya, har ta tsaya kamar yadda take? A yi guje-guje a kai, a haƙa rami, a haƙa rami, a yi tafiya, a yi tafiya, a yi abubuwa, yau har fashe-fashe za ka ji titin titin a ciki, tana zaune abin ta garau, ba ta san ma na yi ba. Shin kai ne ka kafa ta haka ba take ba komai da za ka ce kai ne za a bautawa? Wa qula lahu a anta rafa'ta hadhihi, shin kai ne ka ɗaga wannan? Sai ku nuna masa sama kenan ga tana nan bila amadin, babu wata dirka, babu wata fila, aw fawqa zalika baniya, ko sama da haka kai ka gina shi. Wa qula lahu hal sawaita wastaha, shin kai ne ka saka tsakiyar nan sarari babu ko sai taurari a ciki, sai ruwa, sai hadiri, sai gizagizai na yawo, kai ka saka wannan kayan da ke zirga-zirga ke yin kara kana tsakani muniran, yana haskawa idan ma jannaka lailu hadiya? Wa qula lahu man yursilu shamsa guduwatan, ku faɗa masa wa ke aiko da rana da sahi, sahiyar koyaushe. Yanzu dai gashi muna cikin dukkan muna sa rai gobe za ta kullo wajen ƙarfe 5 za ka ga alama, in ko baka ganta ba to ba lafiya. Fa yusbihu ma massat min al-ardi zahiya, fa yusbihu, ya waye gari, ma massat, ainihin duk inda ta shafa daga ƙasa, zahiyan yana haskawa. Wa qula lahu man ambata al-habba fi thara, Fir'auna, waye ya tsirar da ƙwayoyi a cikin damshi? A shuka gero, a shuka dawa, a shuka wake, a shuka shinkafa, kaga ta tsiro. Fa yusbihu minhu al-ushbu, fa yusbihu al-ushbu, karare ciyawa ta waye gari daga wannan, ya tazzu, yana bugawa, arabiyan yana ta girma. Yawan ka je gona masallaci ka ga masara yadda take walwala. Wa yakhruju min habbihi fi ru'usihi, shi yana fitar da ainihin min habbihi, daga ƙwayoyin, fi ru'usihi, akai. Kaga gero ai can kan yake abun nan.
Dawa kan nan ke fitar da ainihin wayannan ƙwayoyi. Da daman ƙwayoyi can ɗaishin ne yake abin nan, duk da masara ita goyawa take. Ina ran mai goyo. Eh, can bayan kan ya fita ya yi abin da zai yi, to ainihin ɗanta wanda ake cin na wi'i tana goye da abunta. Fafi zaka ayatun liman kana wa'iya. Fafi zaka ayatun, ainihin a wannan kai akwai alaman nuna kudurar Allah liman kana wa'iyan, ga wanda ke kiyayewa yake tadabburi. Sai su aima wa fir'auna wazi, an ja hankalinsa, an ja hankalinsa. Wa yaqulu sallallahu alaihi wa sallama afdalul jihadi kalimatu haqqin inda imamin ja'iri. Kamar da yawancin shimfiɗan ko wa yajibu Allah ya khafa min sultan min dhi sultanin ma dama sultanullahi baqiya. Wa sultanullahi la yanfadu wa la yabidu albatta. To ga abin da annabi ya ce, fiyayyen jihadi faɗin gaskiya a wurin mugun shugaba azzalumi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama khairu shuhada'i Hamza ibn Abdul Muttalib. Shine fiye mai shahada. Ku dubi aran ga masa da Abu Jahal. Hey, ya je kikkita shi, ya gwada masa ya zaka ci mutuncin ɗan ɗan uwana na addininsa. To Hamza ina shugaban su duka, sayyidu shuhada'i. Thumma rajulun kama ila rajulin, sannan mutumin da ya tashi zuwa ga wani mutum, fa amarahu, ya umarce shi ayyukan alkhairi, wa nahahu, ya hana masa ayyuka masu abun nan fi zatillahi, fa qatalahu ala zalika. Shine mai bin Hamza aiki, amma ba ka haɗa kai da azzalumai ba. Alal aƙallin ba za ka iya magana ba, kai shiru. Falyaqul khairan aw liyasmut. In kana iya yin magana ka yi magana, in ko ba za ka iya magana ba ka ja bakin ka kai shiru. In ka bar mai magana yi magana. وعن أبي عبد الله طارق بن شهاب البجلي الأحمسي رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya tambayi manzon Allah wa qad wada'a rijlahu fil garzi, lokacin da ya sa kafarsa a cikin abun da likkafa, abun da ake takawa in an hau kan raƙumi, ko daga ƙasa ma doki, shi daga ƙasa za ka sa ƙafan ka sai ka wanke kala, sai ga kakan dokin tsaron, musamman kana da zafin nama. To wannan shine garzi, likkafa. Ya ce ya Rasulullahi, ayyul jihadi afdal? Manzon Allah, jakadan Allah da Allah ya aiko mana, wanne jihadi ne, wanne bayar da rayuwa ne yafi? Kala kalimatu haqqin inda sultanin ja'iri. Faɗin gaskiya wurin mugun azzalumin shugaba. Qala al-imam an-Nawawi rahimahullah, yana fassara mana kalman algarzu, ya ce wannan algharzu bi ghainin mu'jamati, ghainu mai ɗigo, maftuha gha, thumma ra'un sakina, sai ka ɗaure ghar, thumma zai, sannan zai. Wannan zai na hauna ne da sarrafa shi, imma garzun, imma garzun, imma garzun. Wa huwa rikabun, abunda ake hawa da rikabu koril jamali, abunda ake takawa a hau sirdin raƙumi. Idza kana min jildin, inda fata aka yi shi, aw khashabin, akwai na ice. Wakila la yahtassu bi jildin aw khashabin, bai tsaya a jildu ba da khashabo, duk abin da ake hawan gan raƙumi da shi ana ce masa garzu. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره، ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون Wa yaf'aluna ma la yu'maruna. Faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'minun. Wa man jahadahum bilisanihi fa huwa mu'minun. Wa man jahadahum biqalbihi fa huwa mu'minun. Wa laysa wara'a dhalika min al-imani habata khardal. Labari ya zo daga annabi ya ce ma min nabiyin, babu wani annabi daga cikin annabawan Allah ba'athahu Allah da Allah ya aiko shi fi umma min al-umami qabli kafina illa kana lahu hawariyuna min ummatihi. Sai ya zama yana da mabiya daga al'ummansa. Wannan hawariyuna sahabbai mabiya wanda sun yi imani da shi da gaske. Wa ashabun face yana da ɗalibai. Ya akhuduna bi sunnatihi, suna koyi da sunnansa. Ba za ka ce abokai ba. Wa yaqtaduna bi amrihi, suna masu kwaikwayon umarninsa. Thumma innaha, bayan wa'annan hawariyuna annabi ya tafi, hawariyuna sun ƙare. Thumma innahum takhlufu, wasu masu tasowa sukan taso min ba'dihi. Ya takhlufu min ba'dihim khulufun. Wasu masu tasowa sukan taso bayan wa'annan na Allah. Yaquluna ma la yaf'aluna, sai su faɗi abin da ba su aikatawa. Mutum zai zo yi wa'azi raɗau tiriyan tiriyan tiriyan, amma in an tashi wurin aiki shi ban da shi a ciki. To ana zauna a ce maka misalin ka ɗauka ku ne za ku yi sauka, za ku nemi taimako. Kun naɗa wane zai gabatar da taimako, wane zai zama shugaban baki, wannan zai zama mai karɓa, wannan zai tara, wannan zai tara, shikenan. To ku ustazan da kuka shirya ku kuma nawa kuka ba da? Ai ya kamata mu je islamiyya ce, ibtida'iyya ce, ga abin da headmaster ya ba da. Ya ba da rabin albashinsa, ya ƙirga gashi ana biyansa 20,000, ga 10,000. Malamai wanda ake biyan su 10,000 su ma sun ba da rabi. Ba wai albashin gaba a yanke ba, a'a, wannan wanda aka karɓa za a bayar. Aka san ko za ka je gaban ko ba za ka je gaban ba. Ka yi ta rikon makarantar sai albashin gaba. Kila an kore ka za ka bari makarantar daga lokacin. Wanda ka karɓan nan kana da wayo, su ma wanda kake hulɗa da su suna da wayo. Albashin da aka karɓa ka ce to a wannan tun da ana neman taimako, headmaster ya ba da rabin albashinsa 20,000 ake bashi, ga 10,000. Malaman makarantar masu 10,000 goma su kuma mu ɗauka sun ba da 5,000 5,000. Kaga ana da malami 30 da headmaster kaza, kaga ga 10,000 na guda ɗaya, ga 5,000 5,000 sau 30, 16,000 ku, ga 10 a tara, 26. To saboda haka nan malamai sun haɗa 26,000. Ai kaga sai ce to in haka ne kafin jama'a su zo. Kai waye bi shirya na wancan lissafin da je na fara? Wani biyo ne biyo ne shirya sai da jefa ne rami. Sun masallama ne. To a koma a sake lissafi. 10,000 ɗaya dai ko 5,000 5,000 sau 10. Gaskiya ne ma na ma yadda ma. A wancan sau 10 nan ma 50, nan ma sau 10 nan ma 50.
50 uku ta samu. 50 ta samu. 50 guda uku ta samu.
Kaga 50 guda uku, 150.
Da 50. A ɗauko waccan 10 a jona.
Ga su ɗan 10 za jona. Kaga 160. To kaga a lokacin nan aka ce iyayen yara tun da ko talakawa ne sa kai kowa 1,000 dole, amma ka ƙara. Eh? In ka ƙara ba laifi. Amma dai 1,000 duk tsiya duk talaucinka ya ka ba da 1,000 nan. Tun da malaman ma sun ba da nasu. A malaman na akwai wanda bai da ɗa. Amma ba komai tun da makaranta ake so ta ci gaba, tun da su suke masu gabanin amur bil ma'ruf. To ga abi yara kila ana da 500, amma iyaye ba su fi mutum 100 ba.
Ɗaya 200. To kaga 1,000 ɗaya, kaga ga wata 200 an haɗa. An samu masu ƙari ana so, ba samu ba ba za a lissafta da su ba. A haɗa kaga 300. To kaga an tashi baƙi suka zo, kaga mai jawabi zai samu daman jawabi. Saboda muna son mu ƙara azuzuwa hawa ɗaya. Don haka nan shugaban makaranta albashinsa kaza ya ba da 10,000 ga su rim. Ba maganan cek, ba maganan turawa, ba yadda da turawa nan ba. Dogon turawa. In za ka tura, ka tura na sadaka. Amma ba za a faɗi ba sai a ɗaya su. Amma wannan ka malamai masu 5,000 biyar su ma ga su. A tabbatar ko ya haƙuri maganan karance-karance yau an soke shi. Wannan an haɗa. Iyaye sun yi 1,000 ɗaya su ma ga nasu. An haɗa wayannan. In akwai wanda ya ba da sama da haka, wanda ya ba da sama da haka, an buɗe musu littafin su. Shi ma an tara kila an samu ko da 500,000 an sake haɗawa. To yanzu jama'a, abokan arziki da aka gayyato da masu kishin addinin musulunci, a yanzu muna bukatan abun da ya shafi gama estimating, ana bukatan kaza na kaza, ana bukatan kaza na kaza, ana bukatan kaza na kaza, amma dai ga abun da aka tara, abin da ya hana ba a sayo kayan aiki ba saboda dai a gansu ne kawai. Kaga in ba a gansu ba, ba za a ɗauka da gaske. Ina jin wannan abun to sai kun ga an yi abun mamaki. Sai an yi abun mamaki. To amma a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Ina zaton kyakkyawan zato sai an samu ninkin wannan, wani zai ce a yanzu ku banne aljawabu ma tara. In Allah zatun da wannan abun ba magana kai kirari kai suna a tafi babu bata taso ba. Mai tifa ɗaya ya kawo, mai wane ne ya kawo, mai ne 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 ya kawo, mai dutse ya kawo, mata su kawo, maza su kawo, yara su ma kaza. Kila kai hatta ɗaliban kan zai ce to ku tunda ku talakawa ne ba ku da yadda za ku yi wancan yayan ku 1,000 ɗaya, kowa ya je samu ko da ₦100 ɗari. Daga ɗari ɗari sau 500. Daga su ma za a haɗa wannan kaɗan ɗin zai sa albarka. To yadda kuka yi da ikhlasin nan daga zukatanku, Allah tabbas sai ya samu taimako. Sai ya samu taimako a wannan tafiya ta ku. Amma kullum yadda ku ga mutane su yi ai ku yi malamai sun gama nasu iyakacin su su sanar, in suka sanar sun gama karatu ya rage wa jahilai su tashi su yi aiki. Attajirai ga ta nan kanku an kwanto kuran taku ce, dole ku kawo mota, in ba ku kawo mota ba ku da Allah. Malam wayo ma ya san naki. Eh, tun da wannan fuwan nan da an gano shi. Saboda haka nan thumma inna takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'aluna. Wannan mu ne a ciki. Wa yaf'aluna ma la yu'marun. Suna aikata abun da ba a sa su ba. Sai a tafi kakarin abun da ga wajibi ga sunna ga menene a kirkiro abun da bai da amfani. Faman jahadahum bi yadihi, wanda ya yaƙe su da hannunsa, fa huwa mu'min. Wa man jahadahum bi lisanihi, wanda ya yaƙe su da harshensa, fa huwa mu'min. Wa man jahadahum bi qalbihi, wanda ya yaƙe su a zuci ya kyaman su, fa huwa mu'min. Wa laysa wara'a dhalika min al-imani wa laysa habatu khardal, babu daidai da ƙwayar zarra bayan wannan na imani. In banda wannan iyakacin mu'mina wanda bai kai wannan martaban ba ya zama yana son su bai da imani. To yanzu babu yadda za a ga ya haka za a haƙura. Yanzu wasu misalai za a ba mu na masu faɗin kalman gaskiya, masu sadaukar da rai akan gaskiya. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.